دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. ‘Yan uwana masu albarka a wannan tasha mai albarka, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kama wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda kuma muke tattaunawa muke akan abin da ya shafi hukunce-hukuncensa. A farkon halka da ta shafi wannan mun yi magana akan mufattirat, abubuwa da al-mufattirat al-muttafaqi alaiha, abubuwan da suke sawa azumi ya karye wanda aka ittifaki a kai. Sannan kuma muka zo muka yi magana akan wanda ba ittifaki a kanta ba, amma kuma akan samu magana mafi rinjaye wanda a kanta ake tafiya. So mun yi magana akan magunguna da ake sawa a na masu ciwon zuciya da ake sa a baki, da minzarul ma'ida, wani abu da ake ɗaukan hoton cikin tumbin mutum da shi. Mun yi magana kuma akan qatratul anf, wato ɗigo da ake ɗigawa a hanci don maganin mura ko nasal congestion, toshewan hanci kenan, da kuma maganganu da malamai suke akan cewa wannan baya ainihin karya azumi, duk da cewa sun kafa dalili da cewa wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima. Amma su kuma wanda suka ce baya karyawa din suka yi amfani da dalili na cewar ai kurkuren baki abin da yake saura a bakin mutum ya fi wancan yawa, kamiyar da take raguwa percentage din ya fi wancan yawa, amma duk da haka aka ce azumi bai karye ba. Da kuma suka yi kiyasi da aswaki, wanda shi ma akwai wato wasu sinadarai da yawa da suke cikin aswaki, wanda wannan ya sa azumi ba zai karye ba. To sai abu na gaba wanda malamai suka yi magana akan shine gas al-oxygen, wato oxygen da ake sa mutum mara lafiya. Mutum zai iya zuwa asibiti yana azumi, to sai ƙarancin numfashi zai iya sawa a zo a sa mishi wannan oxygen din. Kuma kowa ya sani dama shi oxygen wani abu ne, ruwa ne, ruwa ne da iska suke haɗuwa suke ba da wannan oxygen din. So akwai wata kamiya ta ruwa. To shin wannan zai iya cewa azumin mutum ya karye? Suka ce a'a, wannan ba zai karya azumi ba, tunda ba wani abin nan ba ne. Wanda da shi ne abin da malamai suka tafi akan cewa oxygen shi iska ce, duk da cewa tana da lema, amma wannan lema din baya kaiwa ga karya azumi, saboda galibinsa ma tafiya yake zuwa wato ainihin huhun mutum. Saboda haka wannan ba za a kira shi abin nan ba. Sai kuma abin da ya shafi akwai wani ana kiran shi bakhahul anf, wato shi ba ɗigawa ake yi ba kamar maganin nasal congestion, wato toshewan hanci. Shi ba ɗiga shi ake ba, shi yana fita kamar iska ne, kamar yanda wato inhaler wanda malamai wanda masu asma suke amfani da shi, to shi ma ana matsa shi ne za ga fesu a hancin mutum, hakan an matsa zai fesa, ba ɗigawa ba ne shi. To shi ma malamai sai suka ce ai shi hukuncinsa daidai yake da hukuncin shi wancan inhaler, wato bakhakh anf, bakhakh na arrabu, bakhakh rabu. Saboda haka hukuncinsa ɗaya ne. Madar da take ciki duka dukan shi kwalbar gabaki ɗayanta bai wuce wato mililita 10 ba, kuma mililita 10 ɗin nan ana duk fesawa, ana yi masa fesawa 200 ne kafin ya ƙare. To kowane fesawa guda ɗaya idan ka duba za ka ga kwata-kwata bai wuce ɗigo na ruwa ba, ɗis na ruwa, to kuma ya tafi a iska da ɗan abin da ya rage. Saboda haka wannan shi ma sun ce duk hukuncinsu ɗaya ne, wannan baya karya azumi. Azumin mutum yana nan in yi amfani da wannan bakhakh na wato abin da ake fesawa a hanci saboda wata cuta ko wani abu makamancin haka. Za mu dakata a nan wurin saboda ƙurewar lokaci, da fatan insha Allahu ta'ala idan muka dawo halkan mu ta gaba za mu ƙarasa a wato wayannan hukunce-hukunce da suke karya azumi ko kuma ba sa karya azumi na zamani wanda da can magabata ba su san su ba. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقياها حياتهم